Wanda ya kamata ya zama shugabanka sama da wanda yake jin kanka, yake tausaya maka, wanda yake fatan ci gabanka, wanda ba shi da wani mummunan buri ko wata mummunan manufa a kanka. Amma idan aka ce an jarrabe ka da shugaba maƙiyinka, shugaba wanda yake da miyagun ɗabi'u da halaye ba masu kyau ba, to fa ka shiga uku. Menene zai fitar da kai daga cikin waɗannan matsaloli sama da ka koma ga Allah, ka yawaita addu'o'i, sannan ka bar sababba waɗanda suka dace ta yadda za ka samu mafita a rayuwarka? Don ba za ka dogara da addu'a kaɗai ka ce ina addu'a ba, kamar misalin wanda ya faɗa cikin rijiya bai yunƙurin fitowa ba, ya zauna yana addu'a, ta ina zai fito? Kamar misalin wanda yake kwance a gida bai fita ya nemi abinci ba, yana ta addu'a Allah sa ya je ya ƙoshi. Kaga wannan abu ne da ba mai yiwuwa ba ne ba. Yarjun najata wa lam yasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi. Yana fatan tsira amma ya bin hanyar tsira, ya sani cewa jirgin ruwa baya gudu akan tudu. To bisa wannan muke ganin 'yan Najeriya suna tafka kuskure da suke dogara da addu'a kaɗai ba tare da sun bi sababban da suka dace domin kawo sauyi a cikin ƙasa ba. Misali, duk lokacin da aka ce zaɓe ya zo, madadin 'yan ƙasa su mai da hankali wajen zaɓen nagari tare da ƙoƙarin duk yanda za su haɗa kai sai sun tsaye da nagari, ana ba su wani ɗan abin duniya da bai taka kara ya karya ba, sai su sallama wa wannan ɗan takara komai zaluncinsa, komai mummunan tarihinsa na rashin kishin al'umma. Haka wasu daga cikin malaman addini waɗanda su ne masu faɗa aji suke iya siyar da al'ummarsu, su yadda miliyoyin mutane su faɗa cikin yunwa da ƙishirwa, a rasa miliyoyin rayuka, duk ta dalilin kwaɗayinsu. Matuƙar su sun ci sun ƙoshi, sun yi gine-gine manya-manya, sun gina markazi, suna da mata ɓula-ɓula, sun biya kuɗaɗen jirage kowace shekara suna biya, suna tafiya aikin hajji, suna zuwa umra, suna faɗa a ji, su ma sun shigo duniya sun zama kamar ministoci da 'yan majalisu da sauran ainihin 'yan siyasa da mahukunta. Shikenan duniya ta musu daɗi, komai ta fanjama fanjamjam, komai za a yi a je a yi. Wannan shine sanadin faɗawar Najeriya cikin mawuyacin halin da take ciki. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi tsokaci game da halin da aka tsinci kai bayan da gwamnatin tarayya ta shelanta ainihin ƙarin, ko mu ce matatar man fetur ta ƙasa NNPC ta sanar da ƙarin wato farashi na man fetur, wanda ya tashi daga kuɗin da bai wuce naira 600 da 'yan kai ba ya koma kusan kimanin naira 1,000. Ba shakka Najeriya tana fuskantar barazana da ƙarin karayar tattalin arziki. Tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, kullum adadin talakawa ƙaruwa yake yana linkuwa, musibu ƙara hauhawa suke. Mecece mafita? Duka masauri Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna inda ya tsokaci mai kyau game da hauhawar farashin man fetur da irin bala'in da shugabanni suka jefa mu da sauran maganganu da suke da tsada, suke da muhimmanci, muke da kishirwar jin su a wannan lokaci.
Abu na biyu da nake so ya rufe mana da shi a gurguje, 'yan uwa, mun san inda aka fito kuma mun ga inda ake, sannan mu kalli inda aka sa gaba. Babu ko shakka ba a iya raba ƙasa da siyasa, kamar yadda ba a iya raba siyasa da ƙasa. Shugabanci da ƙasa haka suke, abu biyu ne a haɗe ba sa rabuwa. Duk wanda ya ce maka zai raba siyasa da ƙasa ko zai raba siyasa da addini, ko dai bai san addini ba ko kuma bai san me ake cewa siyasa ba. Allah ya ɗora al'umma akan jagoranci, shi yasa muke damuwa da halin da muke shiga a ciki. Rashin kyakkyawar siyasa, rashin kyakkyawan jagoranci ya sa tsarinmu na ilimi ya lalace. Har yanzu na ba mu misali da ƙasar Ghana. Boko, mu ɗauki boko tuna ba damu da addini ba, karatunsu na boko yana nan da ingancinsa, kwalitinsa yana nan. Ana ganewa? Ba a sirka shi ba, yana nan, ilimi ne mai kwaliti bokonsu da gaske ne. Abubuwa da yawa suna nan yadda aka basu, amma mu namu ilimi ya lalace, harkar lafiya ta lalace, harkar tsaro wayyo Allah, ba a magana kai, babu abin da bai lalace ba a ƙasar nan. To har yanzu kada mu gaji, mu koma ga Allah. Ana ganewa? Wajen yin addu'o'i ba dare ba rana. Wannan yanayi Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ƙwace mu hannun waɗannan mutane, waɗannan 'yan sari da Allah ya jarabce mu da su, ba mai iya ƙwatan mu a hannunsu sai dai Allah. To mu dage da yin addu'a.
Yadda dai musulmin Najeriya ke karatun Ƙur'ani, suna sallah, suna azumi, to in Allah da in aka dage da addu'a, Allah ba zai bar abin ya tafi a haka ba. Muna ganewa? Mu dage da addu'a. Abu na gaba, Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranar mai ranar tafiya. Tun yanzu ya kamata ku fara shiri, musamman matasa. Ko? Kun ga dai ga wata ƙasa can Senegal, matasa ba zanga-zanga suka yi ba, sun shiga ne cikin siyasa, yanzu sun karɓi gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? Ku meye tsarinku? Shi yasa da aka zo da jam'iyyar matasa na ce ina ciki. Kuna ganewa? Me yasa? Saboda duk abin da za a fara kulla kulla ina kallo. Ko ba haka ba? Abin da za a kwance a kwance kana. Ba zama za ku yi a nan masallaci ba. Zuwa za ku yi ku shiga a yi da ku. Idan kuka zauna nan masallaci, to ina mai tabbatar muku duk abin da aka dama haka za ku sha. Ko ba haka ba? Yadda aka dama haka za ku sha. Don haka ku tashi tsaye, ku shiga abin duk da kuka ga ana yi, wanda za ku kawo al'umma ku sauƙi, wanda za ku kawo al'umma ku sauyi, wanda za ku iya kawo gyara ɗan wanda za ku iya. Idan kuka zauna a masallaci kaɗai, to abubuwa da yawa za a iya rasa su. A waye gari zaman karatu a masallacin ma ya gagara, kamar yadda ya gagara wasu sassa. Ko ba haka ba? To da haka ku tashi tsaye. Mu duk abin da ake yi muna shiga mu gani me ake yi, saboda mu san shawarin da za mu ba da, mu san haskawan da za mu yi, abin da bai fi ƙarfinmu ba. Amma akwai abin da ba za mu iya yi ba saboda irin rigar da kake sanye da ita. An gane magana? So akwai abin da za ku iya yi amma kuna jan jiki. Waɗannan mutanen 'yan shekara 70, 80 babu abin da za su yi mana. Eh? Babu shi. Amma idan aka samu matasa masu tarbiyya kuma ana ci gaba da ba su shawara suna ɗauka. Ana ganewa? Matasa masu tarbiyya ana ba su shawara suna ɗauka, suna sauraron malamai, insha Allahu ta'ala za a samu sauyi. Allah ka ba mu mafita, ka zauna da ƙasar nan lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wannan bayani na malam nake son ƙara fidda mutane, yawanci matasa da wanda ba matasa ba, suna da rauni game da yin ƙuri'a.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Sai mutum yana cewa ba ruwan shi, ba zai zaɓe ba.
Eh, masu cewa ma sun daina zaɓe kwata-kwata.
Shi ne. Ba su da ma kati.
Eh, akwai wanda ma na gani marasa hankali sun zo sun taruwa sun ƙona ƙuri'arsu. Ai kun cuci kanku ne, kun cuci al'ummarku. Wayannan mutanen ba da ƙuri'a ba su tsoron Allah, sun fi tsoron ƙuri'a. Eh? Ba su tsoron Allah, sun fi tsoron me? Ƙuri'a. Da za a yi masallacin na ce kowa ya kawo voters card ɗinsa, ya kawo takardarsa ta jefa ƙuri'a, wallahi za ka yi mamaki. Ba a da ita, musamman waɗanda suke daga ƙauye, muna nan tare da su, masu kuran ruwa, masu wulbaro, masu okada, sai hayaniya ba mai ƙuri'a. Wani kuma ya je ƙuri'a a gida, lokacin zaɓe ya kasa zuwa gida, kaga an yi asarar ƙuri'a. Eh? Haka suke. Wannan kuskure ne. Wannan faɗakarwa da ɗan uwa ya tana da matuƙar muhimmanci. Sannan al'amarinmu ya kamata ya wuce jefa ƙuri'a. Ku shiga ku zama members. Ni ina faɗin wani abu. Idan abin nan za a yi a yi shi, in ba za a yi ba a san ba za a yi ba. Amma bai yiwuwa nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Abin fa ba zai yiwu haka ba. Ba abin da na tsana in sa baki na akai irin wannan siyasar ƙazanta. Amma mun ga cewa in muka yi shiru ɓarnar sai ta wuce haka. Shi yasa muke magana a kai. Amma ba wani abin kirki ba ne da har zaka damu kanka. Don haka yayi magana kan ƙuri'a. Ina ƙara mana da shiga cikin fati. Ba na so komai sai na muku dalla-dalla. Ya kamata cikin ku nan akwai 'yan jam'iyya mai kayan daɗi, akwai 'yan jam'iyya mai lema, akwai mai masara ne ɗayan ko menene? Menene ɗayan? Tsintsiya aiko ta share.
Ko ina ku sa mutanenku. Ana ganewa? Duk ku zuba mutanenku. Ba wata jam'iyya ta Allah, ba wata jam'iyya ta mutanen kirki. Duka ɗaya suke. Iya kafircin APC, iya kafircin PDP, iya kafircin APGA, duk alkufuru milla wahida. Duk abu guda ne, ba bambanci. Jam'iyya mai alade da mai tauraro duk ɗaya ne. Kar a yaudare ka, ai wannan tauraro alamun musulunci, Allahu akbar. A'a, waye kan tauraro? Kamar yadda aka yaudari mutane da kalmar muslim muslim, ba a kalli waye akan tiket ɗin ba, shine abin itibari, abin lura. So mutanen mu su yi tunani. Wallahi wannan magana dan uwa ya faɗa, duk da ana zuwa kanta, amma tun yanzu har yanzu ana yin voters card. Ka je ka yi kuma ka samu.
Shi ne takobinka.
Eh, tun da yanzu ba yaƙi ake ba, ka zama kana da voters card, ku zama kuna cikin wannan abin nan jam'iyyu da ake yi. Idan aka ce an yi abu ka don abin da ya sa aka yi jam'iyyar matasa, daga cikin dalilin yin jam'iyyar matasa a waɗannan miyagun jam'iyyu da wuya su baka tiket kai takara. Yanzu wa ke da miliyan 100 na sayan tiket? Sai ya tafi jam'iyyar matasa. Ko ba haka ba? Su kuma mutane sai su zaɓe shi, ai ƙuri'a ce ke ci. Ba a yi a wasu garuruwa wasu jam'iyyun da ba su da tasiri ba, ba su ci zaɓe ba. To me zai sa mutane ba za su hankalta ba? Wa'annan mutane in ba sauke su kuka yi ba, zalunci na yau daban na gobe daban. Tun da haka suke, ba su tsoron Allah. Wannan masifa ce, jarabawa ce. Ka duba inda al'umma suke cikin azaba. Wai a ƙasa a zo a shirya maka drama, drama a cewa wasu 'yan bindiga tsiraru ko ƙwara 30 ba su kai ba, wasu ƙwace tankokin yaƙin soja. Wannan drama ce part 1. Drama ce part 1, saura part 2. Kuma da rayukan al'umma ake wannan. Irin wa'annan mutanen bai dace su shugabanci kowa ba, saboda akwai abin da ake wasa da shi, akwai abin da ba a wasa da shi. Daga ciki akwai rayuka, ba a siyasa da rai. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara wannan hali da muke ciki. Allah ka ƙwace mu, Allah ka kawo mana sauƙi. Wanda ya tsananta mana a Najeriya, Allah ka tsananta mashi. Kuna ji abin da ake cewa? Ai ba ni ne ce ba, annabi ne ya faɗa. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa. Haka manzo Allah ya addu'a, mu amin muke cewa. Duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tausasa mata, ya ji tausayinta, ya Allah ka tausaya masa. Annabi ne wannan addu'a. Don haka mu ma muna roƙon Allah, wanda ya ɗauki kuɗinmu ya sai jirgi, Allah ka dawo mana da kuɗinmu ta hanyar da ta dace. Don ba mu yadda ba, kuma ba mu ba da dama ba, ko ba mu yafe ba. Wanda ya ɗau kuɗinmu ya malala a titi, shi ma dai ba yafe yawa muka yi ba. Kuma muna gani. Duk wannan abin da ake yi, muna roƙon Allah fidda mana da haƙƙinmu. Ku ta addu'a, wannan addu'a ba sa santa, ku ci gaba da yi. Ya Allah, duk wanda ya jefa mu cikin yunwa da talauci, ya Allah shi ma ka jefa shi. Ku ci gaba da yin addu'a. Ya Allah, duk wanda ya yi mana ƙarin kuɗin mai muka shiga wahala, ya tsananta mana, Allah ka tsananta masa. Yadda suka matse mu, Allah ka matse su. Yadda suka tatse mu, Allah ka tatse su. Yadda suka takura mana, Allah ka takura masu. Shine addu'a da muke yi. Yauwa, saura ka zo ka ce ba mu hikima ba, hakimu. Ka je ka faɗi. Wanda ya zalunce mu, Allah ka ƙwata mana haƙƙinmu a wurinsa. Allah ka ba mu mafita daga wurinka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.